Abin da ya faru a ƙasar Iran da Amerika kwanan nan shi ma ya ba duniya mamaki. Kun ga zanga-zanga suka haɗa musu, Amerika da Isra'ila su suka haɗa zanga-zanga a cikin ƙasa ɗin. Ashe suna da wakilansu da suka tura har sun ba su makamai, duk ba a sani ba. Lokacin da suka zo aka fara zanga-zangar, wakilan nasu suka fito da bindigogi suka fara harbi. Zanga-zangar ta riƙa ƙaruwa saboda da an ce an fara kisan mutane, ko wanda ma bai shiga ba shiga zai yi. Sai ga shi province kamar lardina, sai da lardina 31 suka ɗauki zanga-zangar nan. Ko ina. To, harbe mutanen nan da suke, ashe su duk titunan ƙasar suna da kamara. Ai ta nan suka gano ga masu harbin. Ba shi sa kuka ji ana ta kama su ba? Ta nan aka gano. Kuma ƙasashen duniya da suka yi ca a kansu, kuna kashe 'yan zanga-zanga, sai suka kirawo wakilan ƙasashen Turai da suke hulɗar jakadanci da su, suka aje su a Tehran, suka ɗauko bidiyo na kan kwalta suka nuna musu, suka ce to gashi a cikin 'yan zanga-zangan ne, gashi nan kun ga wannan a buhu ya buɗe bindigogi, ga wannan ya ɗauka, gashi nan suna harba mutane. Sai da suka harba ɗan sanda 101 fa a ƙasar. To suka ce to yanzu ina ƙasashen ku ne ake wannan, za ku bari? Kaga technology. Kuma aka zo da suka ga haka sai suka gane da Amerika da Isra'ila da intanet suke amfani, suke ta tura propaganda, suke ta jan hankalin yaran, sai suka katse intanet. Suna katse intanet na ƙasar, su kuma sai suka sa aka saki wannan Starlink ɗin na wane ne, Elon Musk yake ko, suka sake. To shi kuma wannan intanet na Starlink, shi tauraron ɗan adam ne aka jefa shi sama, yana can duniyar wata. A yadda suka yi tsarin technology ɗinsa, babu wani scientist ko wani technologist da ya isa a kan nan doron ƙasa ya katse intanet ɗinsa. Shi yasa Rasha a yakinta da Ukraine ba yadda ba su yi ba su katse Starlink ya iya sai daina shiga ƙasarsu, tun da shi ake propaganda. Duk technology ɗin Rasha kasa suka yi. Amma su waɗannan hatsabiban mutanen, awa 4 da sakin wannan Starlink ɗin suka datse shi, kuma ya datsu. Da ya datse shi kenan, 'yan zanga-zanga sai suka ruɗe, ba masu ba su umarni, dama tana ake ba su umarni, suka ruɗe suka ɗumauce. To kawai a wani dare suka ce ai operation kan mai uwa da wabi, duk wanda ya fito ya gane ya fito. Shi ne za ku ji cikin dare ɗaya da aka katse mutum 3,000. Wanda da yake son uwarsa ta yi sauran ɗanta ya koma gida da gudu. To kaga da an ban mu a bayan. Kuma sai gashi har yau yaƙin ma da wannan tsarin ake tafiya, tsarin technology. Shi yasa kuka ga, dubi duk ƙarfin da America ta tara, ta kewaye su ko ina ta kewaye su, amma har yau shawarwari ake, an fasa kara, an kasa kai hari din. So duk inda suka zo za su yi amfani a ka'idar technology, sai su ga su mutanen hatsabiban sun yi wani abu, su kuma anan abin da yake faruwa kenan. Jirgin da America ta saki wanda duk duniya take tsoron sa, sai suka turo drone, irin jirgin nan mara matuki, dan shawagi da ya a gefe. Sunan America sun gani sai suka ce harba jirgin, amma kamar walƙiya dan shawagin da yi, duk bayanan cikin jirgin su suna can akan kwamfuta sun ɗebe. Ana fasa jirgin suka ce buƙata ai ta biya, gashi. America tana haska sai ta ga eh, duk bayanan jirgin sun ɗebe, kuma sai hankali ya tashi. Ba shi za kuka ji yanzu sun ce za a zauna. Ka gani? To ku an baku a baya. Ina jin har yau ko a shana sai da taimakon China muke yi. Allah ya kawo mana yadda za mu ci gaba.